Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na 25. Nan babban boka ya bayyana mashi kuma irin buƙatar tasu. Jim sarki Gumul yayi kafin kuma ya gyara muryarsa. Za ni ba ku wannan sihirtaccen ruwa, amma kuma da sharaɗi ɗaya. Sharaɗin meye? Boka kuma ya tambaya. Za ku dawo ƙarƙashin masarautarmu, saɓanin a yanzu ku ne sama da mu. Gulum Gulum na rufe bakinsa dakarun sarki suka zaro makamai tare da miƙewa. Ba zai taɓa yiwuwa mu zubda mu ba, mu dawo bayan ku. Ku gaggauta tashi mu koma inda muka fito. Sarki daular kuma rana ya faɗa. Ba za a yi haka ba, mun amince da wannan buƙata taku. A firgice sauran dakaru kuma sarkin kuma suka kalli juna. Ya kai Gurmus, me kake nufi da wannan bahaguwar magana da ka furta yanzu? Sarki Zurman ne ya faɗi haka. Ka amince da abin da yake buƙata, ni kuma na ce maka kai dai kada ka yi masa gardama. Babu yanda Zurman ɗin ya iya, ya miƙa kambun shi ga Gulum cike kuma da zallar baƙin ciki. Bayan dawowarsu ne gida, sarauniya ta sha wannan ruwa cike da farin ciki za ta ga gudan jinin nata. Baƙin ciki ne baibaye da zuciyar sarki Zuman. Shikenan yanzu sun tashi a tutar babu, sun koma ƙarƙashin abokan gabar tasu. Ba su samu nasara a kanmu ba, mu ne dai da nasara, ya ji muryar boka na faɗa. Ta yaya zan gaskata abin da kake faɗa? Nan boka ya zo saitin kunnen nashi tare kuma da sanar da shi wata magana da ta sanya shi kecewa da wata irin dariya. Lokaci ɗaya ya ji kuma duk wata fargaba da damuwa ta yi ƙaura daga gare shi. Bayan wani lokaci kuma sarauniya ta fara rashin lafiya, kai tsaye kuma gurin Gumus suka nufa. Binciken farko aka gano tana ɗauke da jaririn ciki. Kada ku so ku ga murna gurin jama'ar wannan masarauta. Rana an yi shagalin da ba a taɓa yin irin shi ba. Ana cikin bikin aka ji kuma wata irin ƙara wadda ana kyautata zaton daga ƙasar ruwan take fitowa. A gaggauce boka da sauran jama'a gari suka nufi gurin. Abinda majigin idanunsu suka hasko masu ya haddasa ma kowanne su sulalewa a ƙasa a some. Ruwan ƙasan tekun ne ke wata irin toroko yana kuma tashi tamkar zai haura ya hau duniyar sarkin Daulatun Nar ɗin. A hankali ruwan ya rinƙa daskarewa yana komawa dutsen ƙanƙara. Wani siracin sanyi kuma na tashi. Wannan mummunan al'amari ne ya haddasa ma jama'ar sarki Zuman somewa, wasu kuma suka ɗimauce suka rasa inda za su dosa. Tsawar da sarki Zuman ɗin ya kwatsa ce ta kuma haddasa ma wurin yin tsit tamkar mutuwa ta gifta. Tur da ruɗiya da firgicin da kuka shiga, da kun san abin da ya faru babu wanda zai yi ɗar, don kun ga duniyar shi ta ruguje, wani kuma bala'in ya faɗa mata. Na sarki Zuman ɗin ya kwashe kaf abin da ya faru, ya sanar da al'ummar shi, hatta kuma samuwar cikin sarauniya bai ɓoye musu ba. Nan fa aka kacami aka ci gaba kuma da biki ana murna tamkar babu wani ibtila'in da ya faɗa ma abokan gabar tasu. An yi ta renon cikin Yarima cikin nuna kulawa daga kuma dukan ɓangarorin biyu, musamman ma mahaifin shi da yake ji ma ina ma ana iya janyo ranakun haihuwa kusa. Ranar da Yarima zai zo duniya, ranar boka Gumus ya sake jaddada musu cewa muddin aka haifi yaron babu shi ba auren jinsin shi fa, face wata yarinya da za a haifa nan gaba kaɗan. Kowa ya na'am da kuma wannan zancen, domin muddin suka bijire ma wannan sharaɗi su ma daskarewar za su yi su koma duwatsun ƙanƙara. A ranar Juzam ya zo duniya, a bikin sunan shi an yi biki gagarumi da ya amsa sunan shi a duniyar aljannu, domin mahaifin shi Juzam ɗin ya kira manyan-manyan sarakunan aljanu da suka kuma amsa sunansu a wannan bikin. Shiru boka Gurmus ya yi tare da kuma mayar da hankalin shi ga su Ruƙayya da ke faman zub da ruwan hawaye. Kowa ya yi tsit, baka jin motsin komi sai saukar numfashin jama'ar da ke gurin. Jikin kowa ya mutu jin irin yadda kuma waɗannan halittu suka iya shirya makirci. Ci gaba da magana boka Gurmus ɗin yayi. Sakacin mahaifanta shine wanda ya jagoranci nasararmu, domin kuma tun zuwanta duniya muka haɗa ta da wanda za ta zamto tamkar inuwa a gare ta. Mun ɗaura auren Rumana tare da Juzam a lokacin da take da shekara 3 kacal a duniya. Mahaifiyar shi ita ce wadda kuma ta watsa mana shiri ta hanyar sanadin haɗa auren Rumana da wani. Mun yi bincike kuma mun gano in dai muna so mu haɗa tabbas sai mun kuma sadaukar da jinin mutane uku waɗannan da ke zaune a gaban ku. Ya ƙarasa magana yana mayar da kallon shi ga su Hassan ɗin. Hakika ganin da kuke yi an ɗauke su Mu ne nan muka raba ruhinsu da duniyar ku, tare da kuma fuskantar tamu duniyar domin aiwatar da aikin namu. Salati da sallallami ne suka kace mai a gurin cike da kuma mamakin wani al'amari. Ashe sakacin mutum ɗaya yana iya shafar mutane uku da basu ji ba basu gani ba. Hatta malamin ya jinjina wannan al'amarin mai cike da ƙullalliya, wanda kuma in ba dan an warware maka ita ba, to ba za ka taɓa fahimtar ta ba. Mahaifiyar Juzam ce ta fara magana. Tun daga ranar da Juzam ya zo duniya na yanke shawarar in dai ina raye babu yanda za a yi auri jinsin bil'adam. Na yi ta faɗi tashi ganin na san yarinyar ta aikata laifuka wanda kuma a zahiri ni ce na aikata su, amma ko mutane ita idanunsu za su nuna musu ta aikata ɗin. Misali, mutuwar Sadiq ni ce wadda ta kashe shi domin in ƙara sanya ƙiyayyar Rumana a zuciyar mutane. Jaririn ƙanwar mahaifiyarsu wato Walid da ya ɓace, ni ce wacce ta sace shi, za ta kashe shi kuma sai na kuma canza shawara. Na yi fasahar damƙa shi ga Rumana ɗin domin in jefa wasu wasi a zuciyar jama'a. Ni na kuma sanya babban hadimina ya jefa Rumana cikin doguwar suma wanda kuma za ta iya sada ta da mutuwarta. Sai gashi abin mamaki ta farka sakamakon kuma wasu surkulle da kuka yi mata. Duk da haka kuma ban sadu da ba, face ƙara ƙaimi da nai har kuma ta kai ma na fidda Rumana daga gida. Ta haɗu da Hassan, na yi nasarar kuma kawar da tunaninsu ya riƙa yi mata kallon matar shi wanda ya taɓa aure a can wani shuɗaɗɗen lokaci. Na yi nasara kuma domin kuwa kun ɗaura aure a tsakankaninsu ne wanda ke ƙara tabbatar mani da ɗana ba zai taɓa iya auren Rumana ba. Burina ya cika kenan. Sai dai saɓanin haka ce kuma ta kasance yayin da kuma babban hadimina yake sanar da ni cewa Juzam na hanyar shi ta dawowa, kuma mai yiwuwa ma ya ɗauki mummunan mataki a kanmu. Na yi kuka na baƙin ciki inda kuma na tuno babban hadimina na turo shi nan domin kuwa ya gama mani da Rumana, sai dai kuma tun bayan aiko shi da na yi har yau bai dawo ba. Alamu na nuna mani ya halaka, ni kuma za a yanke mani hukunci daidai da abin da na aikata. Ta ƙarashe magana tana mai wani irin roshewa da kuka. Gaba ɗaya hankalinsu ya ƙololuwar tashi, abu ɗaya suke tunani shine da ba su yi tunanin kiran malamin ba, ƙila da yanzu yaransu sun zama gawawwaki. Nadama ce cike da zuciyar Ruƙayya domin kuwa duk abin da ya faru su ne sanadiyya. Sun yi sakaci da kuma rayuwar Rumana, yanzu ga abin da kuma ya biyo baya, har yana kuma ƙoƙarin shafar wasu da ma basu ji basu gani ba. Na yi nadama Rumana, ki yafe mani domin kuwa na san duk abin da ya same ki ni ce sanadi. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Shiru falon yayi, baka jin tashin komai sai kukan Ruƙayya ɗin da ke kuma faman tashi tamkar ƙaramar yarinya. Kuka ba shine abin yi ba, Ruƙayya da Amar, kun tafka babban kuskuren da ba za ku taɓa kun mantawa ba har ƙarshen rayuwarku. Sakaci da kuma banzatar da rayuwar yarinyarku ya kusa yin sanadiyyar raba gangar jikinta da ranta. Musulunci shi ya tsara mana yadda kuma za mu yi tarbiyyar yaranmu, amma muka ɗauki ɗabi'ar Yahudawa da Nasara, kasancewar Rumana wadda kuma Allah ya jarabta da rashin fahimtar karatu. Maimakon ku ja ta a jikinku kuna kuma nuna mata soyayya tare da jin damuwarta, amma sai kuka banzatar da rayuwarta ta hanyar nuna mata ƙyama da kuma tsangwama, wadda ta yi sanadiyyar kuka canja mata tunani, ta fara zaton ita ma ba a cikin jinsinta ba ce ba, har ta kuma fara tunanin mamayar da jinsinta abokin gabarta. Sai gashi ita ce da auren aljani ba tare da sanin ku ba. Yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba, da ɗiyarku na cikin jinsin da ba naku ba, za a haɗa hannu da ita a yaƙe ku. Kun tafka kuskure babba. Malam ya ƙarasa maganar tasa. Hatta Ammar jikin shi yayi sanyi, wata kuma sabuwar nadama ta daren mashi. Komai ya gama lalacewa, halakar mu komai ya gama lalacewa, halakar mu kuma tana ƙara kusanto mu. Da haka muna masu yi maku bankwana, mu koma yankin mu domin fuskantar bala'in da ya kuma tunkaro mu. Kamar yadda abokan gabar mu suka zama duwatsun ƙanƙara, mu ma haka ce za ta faru da mu a gare mu. Boka Gurmuz ne ya faɗa. Da za ku tuba ku amshi addinin mu, da komai ya zo muku da sauƙi. Domin Ubangijinmu ne mai yafiya ne da kuma gafara. Murmushin takaici Sarki Zurman yayi tare da kuma ko da ma mun bar addinin bautar rana, babu abin da zai canja. Halaka ce sai mun yi ta, mutuwar mu ma na can na doka da jiran mu. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah in dai za ku amshi addinin tsira, matsalar ku ta kuma kau.
Hatta ranar da kuke bauta ma Ubangiji shine ya halicce ta. Kana nufin bayan rana akwai kuma sauran wasu abun bauta? Juzam ya tambaya cike da kuma mamaki. Kwarai ma kuwa, Ubangiji Subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai, sannan ya halicci rana da wata. Ya haramta kuma a haɗa shi da kowa a gurin bauta, domin shi mabuwayi ne kuma gagara misali. Kenan rana ma baiwarsa ce, shine wanda kuma ya halicce ta kuma ya yi gargaɗi kada a yi sujjada ga rana ko wata ko kuma wata. Ku yi sujjada ga Allah shi kaɗai in kun kasance masu imani. Mun aikata ayyuka da dama, shin Ubangijinku zai gafarta mana? Ubangiji mai gafara ne, don haka ku musulunta ko don ku samu tsira ma a ranar kiyama. Me ake buƙatar mu bada domin kuma mu shiga wannan addini? Ni na yi alƙawarin bayar da koma miye domin shigar shi. Boka Gumus ne ya faɗa. Kalma ɗaya ke shigar da kai addini, amma kafin nan ku yi sani cewa kafin shigar ku addini za ku bar duk wasu abubuwa na saɓon Allah da kuke aikatawa. Misali, tsafi haramun ne kuma a cikin addinin Musulunci, bautar rana ita ma haramun ce. Sannan zalunci ma Allah ya hana shi, zina, shan giya su ma duk haramun ne. A yanzu zan faɗi wata kalma sai ku maimaita. Tabbas Ubangiji shine mai shiryawa. Yau sai ga kuma shugabannin wannan daula sun musulunta a lokacin da babu wanda ya yi tsammani. Alhamdulillah, yanzu kun zama 'yan uwanmu a musulunci. Fata na shine Ubangiji ya dawamar da ku a cikin musulunci. Sannan kuma abin da zan shawarce ku da shi shine gaba ɗayan ku daga daular ku za ku samu wata daular ta wani babban malami cikin aljanun garin shi, ta ce aljanun garin. Shi ya kasance ne musulmi ne. Ku ce injini ya ba ku waɗanda za su koyar da ku wannan addinin, domin shugaban su gabaki ɗaya ni na koyar da su. Godiya suka yi tare da kuma alƙawarin watsar da duk wani abu da ya umarce su. Juzam da ya koma Jafar a yanzu ya juyo ga Rumana da karyayyen murya tare da fara magana. Rumana, ki yafe mani, domin a yanzu an yi mana shamaki da ke. Hakika na so rayuwa tare da ke. Ashe kaddara tuni ta datse wannan alaka. Son ki ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyata ba. Muddin muna tare a cikin nahiya ɗaya, Rumana, zan yi nesa da ke. Zan yi nisan da zai rage mani tunaninki, domin na fuskanci in kina kusa da ni damuwa ba za ta kuma taɓa bari na in rayu cikin salama ba. Domin ko da baki da kuma aure wani a kanki, domin ko da baki da auren wani a kanki, babu ta yadda ma za ni iya auren ki sakamakon jinsin mu ya bambanta. Ina maki fatan rayuwa cikin farin ciki, sai wata rana. Ya karasa magana tare da ficewa daga ɗakin. Wani irin kuka mai cin rai Rumana ce ta fashe da shi, domin har ga Allah Juzam shine mutum na farko da ya fara nuna mata soyayya kuma fara nuna mata meye gata. Gashi yau ya barta bari ma na har abada. Ita kanta ta sani ita in ta ce ba ta son Juzam tabbas ta yaudar kanta. Amma babu yanda za ta yi, rabuwarsu ta zama dole, ko da ba ta son yanzu, ko da ba ta son yanzu ita mallakin wani ce yanzu. Hassan kuwa wani irin kishi ne ya turnaki zuciyar shi, domin ya hango har yanzu akwai soyayyar Juzam a cikin idanun Rumana. Akwai aiki gaban shi na raba Rumana da son Juzam. Salama suka yi tare da ficewa daga ɗakin. Wannan ya zama izina ne a gare ku da kuma sauran masu hali irin naku. Allah ya tsare ku gabaki ɗaya. Malam ya ƙarasa maganar. Maimuna tun da Islamiyya suka dawo ta kafe ta da ido domin fahimtar wani abu. Kada ki wahalar da kanki, domin yau ita ce ranar tona asirinki. Yau ita ce ranar da zaki girbi abin da kika shuka. Wannan da kuke gani ba kowa bace ba face lumbu-lumbu, makira uwar makirai. Wannan ita ce wadda ta kashe mahaifiyata. Domin tabbatarwa ku duba wuyanta, za ku ga tambarin ƙwarangwal. Aslamiya ta ƙarasa magana tare da kallon Maimuna da ta rasa shin ya aka yi Aslamiya ta san wannan sirrin nata. Mu tabbatar da me? Anya Aslamiya kina da cikakken hankali kuwa? Mahaifiyata fa face mahaifiya ta ce, Hussein ɗin ya faɗa a fusace. Ko me kuka gani akwai hujja. Shin za ki iya tuna shekaru 24 da suka gabata? Kin tuna da wata mata mai suna Aisha? A gigice Maimuna ta miƙe cikin ƙaraji take furta, kada ki ce mani ke ce ɗiyar Aisha, na shiga uku, asiri na ya tono.
Me kike nufi da asirin ki ya tono? Ku kulle mana, kun kulle mana kai, shin dama akwai wata alaka a tsakankaninki da Aslamiyya? Alhaji na Madina ya faɗi haka.
Fashewa ce da wani matsanancin kuka tamkar ranta zai fita. Tabbas Ubangiji isasshe ne, mabuwayi, gagar misali, mai yin kuma yadda ya so. Na aikata ɓannata a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Na yi kulli na rufe, sai gashi da Allah ya tashi tona ma asiri sai da ya haɗa taron jama'a sannan zai fallasa ni a bainar jama'a. Maimuna ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.